أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. I seek the protection and guidance of Allah against the incitement of Satan the rejected. In the name of Allah, the most compassionate, the most merciful. All praises, worship, total submission, and obedience belongs to Allah, the Lord, the sustainer, controller, and designer of the universe. I bear witness that there is no any other deity that deserves to be served and worshipped other than the Almighty Allah. And I bear witness that the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the final and universal messenger and prophet sent by the Almighty Allah for the salvation of mankind. Alhamdulillah, brothers in Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komi, wanda ya halicci sammai da ƙasai da abubuwan da ke tsakanin sammai da ƙasai. Tsira da aminci Allah su tabbata ga annabi mu, annabin rahama, wanda ya zo mana da Alkur'ani mai girma, domin shi wannan Alkur'ani ya kasance shari'a ga dukkan al'umma baki ɗaya. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuma abokan zaman mu Kiristoci, ina yi muku sallama, wassalamun ala man ittaba alhuda. Amincin Allah ya tabbata ga waɗanda suka karɓi shari'a kuma suka yi aiki da ita. Today we are going to embark on the implications of accepting or believing Jesus to be God in the light of the glorious Quran as well as in the light of the Christian Bible. Yau za mu yi magana akan matsalolin da mutum zai fuskanta, o mutane za su fuskanta, o Kiristoci, idan suka riƙi Isa ɗan Maryam a matsayin Allah. We have been able to present tangible facts, justifiable reasons, rational evidences in the light of the scriptures to prove that Jesus is not God. Mun kawo hujjoji da dama a cikin Alkur'ani da Bible, kuma a cikin hankali, na nuna cewa lalle Annabi Isa alaihi salam ba Allah ba ne. And we have been able to dissolve or neutralize and debunk the Christian argument or so-called reasons of establishing the Godship of Jesus. Kuma mun yi ƙoƙari na raddi ga hujjojin da Kiristoci ke kawowa na cewa Yesu Almasihu Allah ne. And in the course of this our programs, insha Allah, we will not leave an inch of their so-called evidences without neutralizing them. A yanayin wannan lacca, insha Allah, da za mu ci gaba da yi da yardar Allah, ba za mu bar wata hujja ko ɗaya da Kiristoci ke kawowa, rubabban hujja na tabbatar da Allahntaka Yesu Almasihu. Mu nuna musu cewa ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Now, let us see what Allah says in the Quran. Bari mu ga abin da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani as a warning, domin ya zama gargaɗi ga Kiristoci da Yahudawa. As a warning to the Christians and the Jews for rejecting Jesus, because they rejected Jesus. Ba su yarda da Annabi Isa alaihi salamu ba. Any person that will stigmatize Jesus as God or Son of God does not believe in Jesus. Duk wanda zai ce ma Annabi Isa Allah ko ɗan Allah, bai yarda da Jesus ba. And he does not believe in the Almighty God that sent Jesus. Kuma bai yarda da Allah da ya aiko Jesus ba. And he fabricated lies against Jesus. Kuma ya ƙirƙiri ƙarya ga Annabi Isa. Now let us see what Allah says in the Holy Quran as a warning. Bari mu ga abin da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani a matsayin gargaɗi ga Kiristoci. On the final day of judgment, a ran tashin alƙiyama, in the presence of the Muslims, a gaban musulmai, the Christians, da Kiristoci, the Jews, da Yahudawa, the pagans, da masu bautar gumaka, in the presence of the angels and all the prophets, a gaban annabawa da mala'iku, And in the presence of the jinns, a gaban aljannu. The Almighty Allah will question Jesus. Allah zai wa Annabi Isa tambaya. God will question Jesus. And this question is presented in the Holy Quran chapter 5, Surah Al-Ma'idah, verses 116 to 120. Wannan tambaya tana cikin Alkur'ani, Suratul Ma'ida, Sura ta 5, aya 116 zuwa 120. And Allah will say, Allah zai tambayi Annabi Isa alaihi salam. Wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryama, and when Allah says, O Jesus, the son of Mary, ka tuna ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a lokacin da Allah zai yi tambaya ga Isa ɗan Maryam. Allah zai tambayi Annabi Isa alaihi salam daga cikin dukkan annabawa da manzanni. A anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Are you the one that ask your people to serve or worship you, or to consider you as God, and also to consider your mother as a goddess beside the Almighty Allah that sent you, beside the Almighty God that sent you, beside the Almighty Chineke that sent you? Shin kai ne ka faɗa ma mutanenka su riƙe ka da kai da uwarka alloli guda biyu baicin Allah da ya aiko ka? Kai ka ce su bauta maka, kai ka kira kanka Allah. God will question him. Allah zai mai tambaya in the presence of everybody, and God will ask Jesus this question, not with a view to disgracing him. Allah zai wa Annabi Isa tambayar nan ba don ya kunyata shi ba, but in order to establish an evidence against the Jews and the Christians, or the Christians that serve and worship Jesus. Amma domin Allah ya tabbatar da hujja akan Kiristocin da ke bauta mai suna kira ne Allah. And Jesus will respond. Annabi Isa alaihi salam will humbly respond. Yesu Almasihu zai yi responding ya ce, Ƙala subhanaka, Yesu Almasihu, Jesus will say, Ƙala subhanaka, glory be unto you, O Allah, tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah. Ma yakunu liya an aqula ma laysa li bihaqqin. It is not for me to say that which I have no right. Yesu Almasihu zai ce a gaba Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ni bani da ikon in faɗi wata maganar da bani da iko a kanta. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin. It is not for me to say that which I have no right. Bai kasancewa a gare ni in faɗi wani abin da bani da iko a kansa. In kuntu qultuhu. But if I tell them that I am God, ya Allah, in na ce musu ni Allah ne, in na kira su zuwa ga bautata, faqad alimtahu, you know it. Ya Allah, Yesu Almasihu zai ce, ya Allah, Jesus will say, Oh Allah, if I tell them that I am God, or that they should worship me, or to worship my mother, you know it. In na ce musu su bauta mini ko na kira Allah, na kira kaina Allah, Allah ka sani, ko na kira mahaifiyata Allah, Allah ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi, because you know what is in my mind. Yesu zai ce, domin ya Allah ka san abin da ke cikin zuciyata. Wala a'lamu ma fi nafsika, but I know not what is concealed in you or hidden in you. Amma ban san abin da ke ɓoye gare ka ba. You know what is concealed in me, hidden in me, in my mind, but I don't know what is concealed or hidden in you. Ban san abin da ke ɓoye gare ka ba. Innaka anta allamul ghuyub, for you have the knowledge of all that is hidden. Domin kai ke da ilimin gaibi, kai ke da ilimin duk abin da a ɓoye. Maganar da Yesu Almasihu zai yi kenan. Idan Yesu Almasihu na da ilimin abin da a ɓoye, if Jesus knew the hidden things, why did he said in the book of Mark chapter 13 verse 32 and the book of Matthew chapter 24 verse 36 that of that day and hour no one knows, not even myself, nor the angels in heaven, but only God?
In Yesu ya san abin da a ɓoye, me yasa aka yi mai maganar tashin alƙiyama a cikin Markus Sura 13 aya 32 da Matta Sura 24 aya 36? Ya ce game da ranan nan da wannan yini da za a yi tashin ƙiyama, ba wanda ya sani. Ya ce ni kaina ban sani ba, mala'ikun da a sama ba su sani ba. That only God Almighty knows. Allah ɗaya ya sani. This indicates that Yesu bai da ilimin gaibi sai abin da Allah ya sanar da shi. That shows that Jesus did not have the knowledge of the hidden things, with the exception of the knowledge that God Almighty has given unto him. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Yesu zai ce, ma qultu lahum, I did not tell them anything. Jesus will say, I did not tell them anything, ban gaya musu komi ba, illa ma amartani bihi, except what you commanded me to say, face abin da ka umarce ni in gaya musu, ya Allah. Ani ibudullaha rabbi wa rabbakum, that serve and worship Allah, my Lord and your Lord, my creator and your creator, my sustainer and your sustainer. Na ce musu su bauta ma Allah shi kaɗai, Ubangiji na kuma Ubangijinsu. Ubangiji na Ubangijinsu. Mai kula da ni kuma mai kula da su. Mahalicci na kuma mahalicinsu. Ani ibudullaha rabbi wa rabbakum. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim. I was a witness over them as long as I was with them. A lokacin da nake cikinsu, ni ne mai shaida a kansu. Ban yadda su kira ni Allah ba, kuma na yi musu gyara ko da sun yi wannan magana. Na gyara musu, na faɗa musu matsayina cewa ni qala inni Abdullahi atani alkitabi wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu. Na faɗa musu ni bawan Allah ne, ka bani littafi kuma ka zaɓe ni manzo kuma ka sa albarka a gare ni a matsayina na manzonka, na bawanka. Na faɗa musu. You know, ni ne mai shaida a kansu lokacin. Falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim. But when you did recall me from my mission, from my prophethood, from my messengership, when you took me away from the midst of them, by whatever means, kunta anta raqiba alaihim, you are the watcher over them. Kai ne mai kula da su, ya Allah. So when I was with them, I was a witness over them. I told them that I am a prophet, a servant, and a messenger. I did not tell them that I am God. Ban ce da su ni Allah ba ne. But when you took me away, lokacin da ka ɗauke ni ko ka kashe ni, kunta anta raqiba alaihim, ka karɓi raina. You are the watcher over them. In tu'adhibhum, if you punish them, in ka yi musu azaba. You know, falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahida. For thou art a witness over all things, kai ne mai shaida akan komi. In tu'adhibhum, dan Yesu Almasihu zai ce, in tu'adhibhum, if you punish them, Jesus will say, if you punish them, fa innahum ibaduka, they are your servants. Of course, Jesus knew that they will be punished. Those that serve and worship him, they will be punished eternally. And Jesus had to humble himself. If you punish them, oh God, fa innahum ibaduka, they are your servant. You created them. They are yours. In kai musu azaba, Allah, bayinka ne, kai ne mahaliccinsu. Wa in taghfir lahum, but if you have mercy on them or forgive them, fa innaka antal azizul hakim. You are the exalted in power, the wise. In kuma kai musu gafara, kai ne mabuwayi, you know, the wise, kuma mai hikima. Then Allah will reply back to Jesus. Allah zai ce ma Yesu Almasihu, qala Allahu hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. This day, the day of resurrection, accountability, retribution, day of judgment, you are witnessing now.
This is the day in which the truthful one will be benefited by their truthfulness. Wannan rana ce wadda masu gaskiya za su amfanu da gaskiyarsu. Those that serve and worship only one God in spirit and in truth, without ascribing or associating any partnership to him, ba tare da sun haɗa shi da kowa ba, sun ka bauta mai shi kaɗai. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. They will have gardens of eternity under which rivers flow. Suna da wata aljanna ta rahama wadda a ƙarƙashin wannan aljanna dawwamammiya ƙoramu na gudana ƙarƙashinta. Khalidina fiha abada. And when they enter it, idan suka shige ta, they will live inside forever. Kuma in suka shiga aljannan nan, za su zauna ciki har abada abada, till eternity. They will have gardens under which rivers flow, rivers of honey, rivers of milk, rivers of wine, not this material and worldly intoxicated wine. ذلك الفوز العظيم. That is the greatest achievement. Wannan shine mi sakamako mai girma, rabo mai girma, ka samu kanka a cikin aljanna. Is the greatest achievement for you to find yourself in paradise. To spend your eternity in paradise is the greatest achievement. Lillahi mulku samawati wal ardi. To Allah belongs the dominions of the heavens and the earth. Wa ma fihinna, and all that is contained in them. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. For Allah has powers over all things. That was the confession of Jesus. Mulkin sammai da ƙasai da abubuwan da ke tsakaninsu na Allah ne, kuma shi ke da iko akan komi. Shi ke halitta yadda ya ga dama. He created Adam without a father and without a mother. Ya halicci Adam ba uwa ba uba. He created Eve, the wife of Adam. Ya halicci Hawwa matar Adam without a mother, babu uwa. He created Jesus, the son of Mary. Ya halicci Isa ɗan Maryam without a father, ba uba. And he created you and I with both fathers and mothers. Da ni da kai ya halicce mu da uwa da uba. Through his word, kun fayakun. Ta hanyar kalma ta yi kun fayakun. Haka aka halicci kowa, kowa kalma Allah ne. Duk wanda Allah ya halitta da kun fayakun ya zama kalma Allah. The words, the pronouncement, the command, the decree of Allah. Therefore, what will be the conditions, the situations of the Christians on that day that serve and worship Jesus? If they had this confessional statement from the mouth of Jesus, menene matsayin Kiristoci a wannan rana? Idan suka ji wannan magana daga bakin Jesus ɗin da suka bauta, suka ɗaukai a matsayin Allah, alhali shi bai ce su bauta masa ba. They will be punished. And that is the reason why Jesus himself, when he was here in the world, in Matthew chapter 7, verses 21 to 23, shi a dalilin da ya sa Jesus a cikin Matta, Sura 7 aya 21 zuwa 23, he said, "Not all those that says unto me, Lord, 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 shall inherit the kingdom of heaven." Wa'annan da ke kira na Lord, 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 suna kira na Ubangiji, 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 Kiristoci kenan, Lord, ba za su gadi aljanna ba. But only those that do the will of God who sent me. Sai wa'annan da suka bi umarnin Ubangijin da ya aiko ni, suka yadda da la ilaha illallah. For on that day, domin a wannan rana, many will say, they will say to me, za su ce mini, Lord, su ce wai Ubangiji, Master, we prophesy in your name. Muna bushara, mu yi magana, mu haɗa abin da zai faru da sunanka. We cast out demons in your name. Muna kora aljannu da sunanka. And we perform so many miracle signs and wonders in your name. Muna yin mu'izoji da dama da sunanka. But Jesus said, "I will confess and say unto them on that day." A wannan rana zan ce musu, "Get away, ku kauce daga nan. I don't know you, ni wallahi ban san ku ba." Men of lawlessness, masu karya dokokin Ubangiji. Who are those people that will be addressed in such a manner? The Christians. Kiristoci, because the Muslims have never addressed Jesus as their Lord.
They have never performed miracles in the name of Jesus, or do this or that, calling the name of Jesus instead of the Almighty God that sent Jesus. So you will be under condemnation on that indubitable day of judgment. Then let us go to another statement in the Holy Quran. Bari mu je ga wata aya kuma cikin Alkur'ani. Quran chapter 5 verse 17. Suratul Ma'ida aya 17. Warning, gargaɗi, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryama. They are unbelievers, those who says that indeed Allah is Jesus or Jesus is Allah. Those that call Jesus God. Wa'annan da ke kiran Yesu Almasihu Allah. Ko suke cewa Allah shine Yesu Almasihu. Ko Maryam ita ma Allah ce. Allah ya ce sun kafirta. They are what? Blasphemers, unbelievers. You know? Qul, tell them, O Muhammad, ka ce musu, faman yamliku min Allah shay'a. Who will have the least power against the Almighty Allah? Wa ke da wani iko a gun Allah? In arada an yuhlikal Masih ibn Maryam. If Allah, that is the Almighty God, decided to destroy, to obliterate, to annihilate, to eradicate Jesus, the son of Mary, to make him non-existence. In Allah ya halaka Isa ɗan Maryam, wa ke da wani iko a gun Allah? Wa zai kai Allah kotu? Wa ke iya jayayya da Allah? Because God was the one that created him. He only favored Jesus as his messenger and prophet and servant. In huwa illa abdun an'amna alaihi wa ja'alnahu mathalan li bani Isra'il. Jesus is only our servant. Yesu bawa ne namu. An'amna alaihi, ni ni'ima gare shi, mun yi mai ni'ima. Wa ja'alnahu mathalan li bani Isra'il. Muka sanya shi misali zuwa ga bani Isra'ila, muka aika shi. Ba ga dukkan duniya ba. Matthew chapter 15 verse 24, Matta Sura 15 aya 24. He said, "I was sent only to the lost sheep of the house of Israel." An aika ni ne bas zuwa ga ɓataccen tumaki na bani Isra'ila. Even a primary one student knows the meaning of the word only. Duk da ɗan primary ya san kalmar da ake meaning only, only, only the children of Israel. Can ɗai an ka aika shi. In arada an yuhlikal Masih ibn Maryam, if God decided to destroy the Messiah, Jesus, the son of Mary, in Allah ya ga dama ya halaka Yesu Almasihu, wa zai yi jayayya da Allah ko ya kare Yesu Almasihu ko ya kai Allah kotu? Wa ummuhu, and if Allah decided to destroy the mother of Jesus that you call a goddess, in Allah ya ga dama ya halaka Maryam, uwar Annabi Isa, who will have the least power against Allah? Wa ke da wani iko ko wani ƙarfi a gun Allah da zai hana Allah? God says in the Quran, Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, in yasha yuzhibukum, in ya ga dama gaba ɗaya zai shahe ku a doron ƙasa, wa ya'ti bi akharin, ya zo da wata halitta wadda ba ku ba. Wani wuri ya ce wa ya'ti bi khalqin jadid, ya zo da sabuwar halitta. If God decided, he will wipe us, all of us away from the surface of the earth, and he will bring another new creation. But we are living by the mercy of Allah, by his mercy. وَمَنْ فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا, and if Allah decided to destroy everything on the surface of the earth, who will question the authority of God? Wa zai tambayi Allah? In Allah ya halaka duk abin da ke cikin duniyar nan da sama da ƙasa, duk da akwai lokacin da babu su, Allah ya halicce su. There was a time when the heaven was not in existence, the earth was not in existence, the ocean, the mountains, the trees, the animals, the human beings, the angels, the prophets, messengers, jinns were not all in existence. But later God Almighty decided to create them. They all have beginning. Allah ya ga dama ya halicce su. Akwai lokacin da babu su. Walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma. All that is in the heavens and the earth and that which is between them belongs to Allah. Duk abin da ke cikin sammai da ƙasai da abubuwan da a tsakanin su na Allah ne. They are the properties of God. Yakhluqu ma yasha. He created whatsoever he wishes. Yana halitta abin da ya ga dama. Ga Adam, ba uwa ba uba. Look at Adam. He has no father, no mother. Eve, the wife of Adam, a woman, has no mother. Adam bai da uwa bai da uba, mata ta yi Hawwa ba ta da uwa. Jesus, the son of Mary, Isa ɗan Maryam bai da uba, has no father.
But the Christians decided to create a father, to make a father for him, to produce a father for him. They say he cannot be a bastard, therefore God is his father. Who tell you that Jesus is a bastard? No! God created him without a father because with God all things are possible. Matthew chapter 19, verse 26. Luke chapter 1, verse 37. And Jeremiah chapter 31, verse 17. Matta Sura 19 aya 26, Luka Sura 1 aya 37, da Irmiya Sura 31 aya 17. With God all things are possible. Allah mai iko ne akan komi. Wallahu ala kulli shay'in qadir. For Allah has power over all things. He created the angels from light. Ya halicci mala'iku daga haske, and he created the jinns from a smokeless fire. Ya halicci aljannu daga wutar da bata da hayaki. He created the heavens without any visible pillar that you can see. Ya halicci sammai babu wani ginshiki tare da su da kuke iya gani. Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. God is the one that created the heavens, raised the heaven without any pillar. Babu ginshiki. He has powers over all things. Therefore, the Christians should be very careful in describing the Almighty God. They should not ascribe partnership to God. Kada su sama Allah kishiya. Wala tad'u ma'a Allahi ilahan akara fatakuna minal mu'azzibin. Don't ever ascribe any other partnership to Allah along with the Almighty God. Fatakuna minal mu'azzibin, lest you be among those that will be punished on the day of judgment. Kar ku sanya ma Allah kishiya ko ku kira wani Allah ko ku kasance cikin waɗanda ake wa azaba gobe kiyama. It's a warning. If God should warn his prophets, in Allah zai gargaɗi annabawa ne, what more of you? To kai Allah ba zai gargaɗe ka ba? Then Allah says, "Wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fadhalika najzihi jahannama kadhalika najzi zalimin." That if any of the prophet or angels should have said that inni ilahun min dunihi, I am a god beside the Almighty Allah, fadhalika najzihi jahannama. Allah says, I will punish that prophet or angel with a hellfire. And in such a way, we reward the what? We recompense the wrongdoers. Da za a samu wani annabi ko mala'ika ya ce shi Allah ne, ko ya ce ɗan Allah ne, ko ya kira mutane zuwa ga bauta ta, Allah ce da na wa wannan annabin ko mala'ika azaba da wutar jahannama. But the angels and his prophets are impeccable and faultless. Da mala'iku da annabawa Allah masu tsarki ne, sun sani bayin Allah ne. And that is the reason, wannan shi a dalilin da God says in the Holy Quran, Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, Suratul Ali Imran, verse 79. Suratul Ali Imran, aya ta 79. Ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwa. It does not befit a man, you know, that Allah has given the book, the wisdom and the prophetic office. Bai kasancewa ga mutumin da Allah ya ba annabta, ya ba shi hikima, kuma ya ba shi littafi, summa yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah. Sannan ya ce mutane, you know, kunu ibadan li min dunillah, ku zo ku bauta mini koma bayan Allah, ko ku zama bayina, ku bar Allah, ku zo ku bauta mini. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Amma zai ce ku zama rabbaniyun, masana na ƙwarai, malamai, bima kuntum tu'allimuna alkitab, domin kuna karantar da littafi, kuma kuna kiran mutane zuwa ga bautar Allah, wa bima kuntum tadrusun, kuma kuna karatun littafi. Wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyyina arbaba. Kuma ba za su ce ku riƙi mala'iku da annabawa iyayen giji kuma bayan Allah ba. A ya'murukum bil kufri ba'da idh antum muslimun? Shin za su umarce ku da ku yi kafirci bayan kun musulunta? No.
It is not possible for any person that God has given the book, the wisdom and the prophetic office to say to the people, "Come and worship me." None of the prophet had ever invited his people to worship him instead of God. But they will invite you to be learned men of religion because you learn the book. I mean, you learn, study the book, you teach the book, and you study it. And they will not ask you to worship any other prophet or angels beside the Almighty Allah. Will they invite you to unbelief after you have believed? No. God defended his prophets and messengers. God defended Jesus. And that is the reason why Jesus himself worshiped God. Yesu Almasihu ma ya bauta ma Allah. In both the Quran and the Bible, according to the Quran and the Bible. First in the Quran, he said, "Inna Allaha Rabbi wa Rabbakum fa'buduhu hadha siratul mustaqim." Indeed, God, Allah, Yesu Almasihu, ya ce, Allah, God is my Lord and your Lord. Ubangiji na ne kuma Ubangijinku. Fa'buduhu, ku bauta masa, hadha siratul mustaqim. That is the straight path. Wannan ita ce hanya miƙaƙƙiya. Do we have such verse in the Bible? Read the book of Matthew, chapter 26, verse 39 in the Bible. The Bible says Jesus fell down on his face and he worshiped God. Bible ya ce Yesu ya yi sujada ya bauta ma Allah. And in John chapter 4 verse 24, a cikin Yohana Sura 4 aya 24, Jesus said, God is a spirit, meaning it's invisible. It's a spiritual being. You cannot see God with your eyes. And he that shall worship God, duk wanda zai bauta ma Allah, shall worship him in spirit and in truth. Ya bauta ma Allah a cikin ruhi na gaskiya, a cikin imani na gaskiya, and in truth, da kuma gaskiya. And Jesus worshiped God. In Luke chapter 4 verse 7 to 8, a cikin Luka Sura 4 aya 7 zuwa 8, he warned the devil, ya gargaɗi Shaiɗan. "Get away, Satan. Ka kauce daga nan, Shaiɗan. For it is written, you shall worship the Lord your God and only him shall you serve." Ka bauta ma Allah Ubangijinka kuma shi ɗaya za ka bauta ma. Bai ce ya bauta mai ba. You know, then in John chapter 17 verse 3, I have never had any Christian quoting this verse. Ban taɓa jin Kirista na ja ayar gaba. Jesus said in John chapter 17 verse 3, Yesu Almasihu ya ce a Yohana Sura 17 aya 3, "This is life eternal." Wannan ita ce rayuwa ta har abadiya, that they shall know you, the only true God. Su san cewa kai ne Allah na gaskiya, ba wani abin bauta da gaskiya sai kai. And to believe in Jesus whom you have sent. Kuma su yi imani da Yesu Almasihu da ka aiko. Ka gane ya bambanta kai ne da Allah. Ya ce Allah shi kaɗai ne Allah kuma shi ya aiko shi a matsayin manzo. John chapter 17 verse 3. Ga yana cikin Bible ɗinku. Kuma ya ce in verse 4, John chapter 17 verse 4, Yohana Sura 17 aya 4. Ya ce, "I have glorified you on earth." Allah, na darajanta sunanka a nan duniya. Na ɗaukaka ka, na darajanta sunanka, na girmama ka Allah. Na yi tasbihi zuwa gare ka. And I have finished the work you have given me to do. Kuma na gama aikin da ka aiko ni in yi. Allah naka wagga magana. Yesu Almasihu ba Allah ba ne. Stop calling him God. Then in Quran chapter 5 verse 72, Suratul Ma'ida aya 72, Allah says, "Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryama." Haƙiƙa, indeed, those that say that Allah is the Messiah or Jesus is God, wa'annan da suka ce Yesu Almasihu shine Allah ko Allah shine Yesu Almasihu ko da Allah da Yesu Almasihu duk alloli ne ko Maryam Allah ce, sun kafirta. Don ku sani tun da nan duniya kafin ku mutu. So that you should know those that call Jesus God or those that call the Holy Spirit their God or those that God call Mary a goddess, they are unbelievers. Wa qala al-Masih, but the Messiah said, "Ya Bani Israel, O you, the children of Israel, i'budullaha rabbi wa rabbakum." Worship Allah, my Lord and your Lord, my creator and your creator. Ya ce, ya ku bani Isra'ila, ku bauta ma Allah Ubangiji na kuma Ubangijinku, mahalicci na mahalicinku. Innahu man yushrik billah, whosoever ascribe any partnership to God, Don wanda yawa Allah kishiya, ya haɗa Allah da wani, ko ya bauta ma wani Allah, ko ya kira wani Allah Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah has forbidden paradise for him. Allah ya haramta mai shiga aljanna. Wa ma'awahu nar, his abode is the hellfire. Makomarsa ita ce wutar jahannama, ita ce nan ne ɗakinsa. Wa ma lizzalimina min ansar, and for the evil doers there will be no helpers, the unjust. Kuma Allah ya ce ga azzalumai da ke shirka ga Allah ba za su samu taimako ba gobe kiyama. You know? To ga Jesus kai ne an zo biɗa aljanna gare, ya ce bai da ikon ba da aljanna. In the book of Matthew chapter 20 verses 20 to 23. Jesus said that he had no power to give paradise to any person. Bai da ikon ba kowa aljanna.